Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan bidiyon. Barkan ku da bibiyar bidiyon mu. A yau za mu faɗi muku wani sabon application wanda ya shigo ba tare da daɗewa ba, wanda za ka bi ta cikin wayarka, a cikin wayarka ka kira duk wanda kake so ka kira ba tare da service ba, kuma ba tare da kati ba, ba tare da kuma ka ya kasance ma layin naka ma akwai abin nan ɗin shi ba a kai. Yana amfani ne haka nan lafiya lau, kuma ba tare da sai ka sa kati ba. Za ka kiran ka kuma lafiya lau, ka kira mutum ku yi magana da shi. Kamar yadda na faɗa muku cewa wannan application zai yi amfani ba tare da ka sa kati ba, kuma ba tare da sai kana da service ba, kuma na gaya muku cewa zai yi amfani normal. Wannan application za ka shiga Play Store ne ka rubuta Talkie. Talkie, za ku gan shi da alamun tambarin nan. Sakamakon ni ma yanzu service ina ya datse, ba zai yiwu ku ga kiran nawa ko ku ga wani abu nawa ba. Amma dai da ka je cikin Play Store za ka rubuta Talkie, za ka ga wannan arrow, wannan abu na ɗin logo ɗin nashi. Ta haka kawai za ka bibiye shi, ta nan za ka same shi, kuma da za ka yi amfani da wannan hoton naya na cikin wannan za ka yi amfani da shi domin ka ɗauko shi. In ba shi ba ka ɗauko wani, sakamakon akwai wanda suke real jabu ne, ba na asali ba ne ba, ba na gaskiya ba ne. Kawai za ka ɗauko shi ne domin wani abu, domin wasu ma suna za su yi amfani da nan ne domin su samu wata hanyar da za su samu information a kanka. To amma wannan shine dai na asalin wanda za ka yi amfani da shi. Kamar yanzu kun ga gashi nan, ni bari in shiga nawa. Kun ga zai buɗe kamar haka. To idan ya kasance ina son in yi connecting da wata, ina so in yi connecting, kamar ni zan samu wata waya sai in zan yi amfani da ita domin in yi connecting ta yanda zai haɗu. To application ɗin dole fa in zai kiran lafiya lau, dole sai ya kasance can ma wayar da za ka yi kiran ya kasance yana da application ɗin, domin ta nan ne kawai za ka samu application ɗin ya shiga ya yi aiki kuma successful. Amma in ba tare da shi yana da shi ba, ba zai yi wani abu abun nan ɗin shi ba. Ba wani abu da zai zo ya yi ko ya connecting ko ka kira ba ma za ka ga mutum ba. Domin shi wannan ya bambanta ne da gaba ɗaya yanayin kira. Yau dan shi wannan kiran ya ba irin wancan ba ne, kira ne na wireless wanda za ka yi amfani da shi, kuma na wireless zai yi kuma lafiya lau. Kamar yanzu, kamar bari in samu wata waya nan, kun ga gashi in bari in sa ta a ciki ku ganta. Kun kamar ga wannan waya haka, to zai kasance zan shige shi kamar haka. Idan ya shiga kamar haka, zai buɗe mun irin sabon nan ta buɗewa. Kun ga zai ban umarni kamar in yi submitting haka. To shi ma kun ga zai kawo mun haka. To a lokacin yayin da zai kawo mun haka, a yayin ni kuma da zan je ta can in je in yi wannan, kun ga zan danna abun nan da shi WiFi zan buɗe da wannan. Idan na tashi zan buɗe WiFi ɗina. Yau kun ga zan buɗe WiFi. Ya kasance na buɗe WiFi a wannan. Yauwa. Kun ga zai buɗe, zai kunne, zai buɗe WiFi haka. Zan na buɗe WiFi yanzu. To idan tashi a cikin wayata, bari ku ga in je in sa, sai in danna, ni zan danna hotspot a ciki. Bari in je in buɗe shi in danna hotspot. Kamar turi dai irin na Xender haka shi ma yake. To kun ga ga nan ba tare da na ma je wani guri ba, ya zo nan ya taho da ni haka. Kun gani? To yanzu yana yin searching ɗin mutanen da zan yi amfani da su ne, zan yi aiki da su kuma abun nan ɗin shi. To yanzu kun ga yanzu zan saurara ne domin zai yi min searching ɗin wa'incan mutanen wayanda ya kasance can ina da abun nan ɗinsu. Wannan kamar wannan wayar da na yi abun nan ɗinta. To zai yi min searching ɗinta ne ba tare da na tsaya na yi wani abu ba. Zai yi min searching ɗinta. Amma idan ya kasance yana da key, gaskiya ba zai buɗe ba, sai ka je can ka rubuta a cikin ɗaya wayar kamar ka sa password ɗinka. Kamar yanzu kun ga ni bai nuna min komi nawa a nan ba, bai nuna min wai ga wata tana online ko wata tana abun nan ba ko wani wayan na abun nan abun. To amma a can za ku gani gashi nan ya rubuta min abun nawa ga nan kawai dannawa zan yi sai in rubuta password ɗina. Idan na rubuta shi normal zai buɗe kamar yanzu. Bari ku gani in rubuta ta yanda komi zai kasance abun nan ɗin shi. To kun ga kamar yanzu gashi na sa ya ce mun good, ya gama kenan, yayi successful kenan, ina ga ya buɗe. To amma to kun ga yanzu ga can ma rubuto ni, ga can tun kafin ma in ce wani abu, Abubakar Nasir ZBC is online, Abubakar online. To kamar yanzu ni ma yanzu na je can zan ganta online. Duk wanda ke kai zai hau gan shi online. Kun ga nan ta hau Vivo Y33. To idan tashi zan kira ta. To zai kasance na kira ta ne yanzu kamar haka. Kun ga ga wurin calling nan, to zan kira ta haka. To kun ga ga can kiranta ya kasance, bari in nuna muku ma ku gani. Kun ga nan an kira ni.
Kiran ya kasance. To idan ya kasance zan ɗauka, ku ga nan zan ɗauka haka. Hello? Hello? Kun ga can duk ya tafi. To idan ya kasance kuma zan tura saƙo ko kuma za a turo min saƙo, yanzu kun ga da na je can da ya zo nan zai rubuta min haka, za a rubuta min chat haka, assalamu. To kun kamar haka. To ga nan yanzu na tura saƙon sallama, bari ku ga in ji can in duba. Can zan gan shi alert ɗin, kun ga ga nan na gani cewa an yi mun alamun text. To in zan maida ta nan duk zan maida ni ma normal kuma zai tafi lafiya lau. Kamar dai yanzu na gaya muku cewa idan ya kasance yana da key fa abun ɗin naka, hotspot ɗin naka, sai ka je ta can wancan wayar ka rubuta key ɗin sannan zai yiwu maka haka direct. Idan kuma ba ta da key, to direct ma zai kawo ka nan. Directly kana buɗe WiFi wancan ka buɗe hotspot, to za su yi connecting ɗin juna ba tare da ma sai ka yi wani connecting ba. Lafiya lau zai yi. Kamar yanzu bari in kira kaina ku gani to. To da haka zai dinga zuwa ko da ya kasance ina a wajen app ɗin ne, kun ga gare ni nan ina a wajen shi lafiya lau. To bari ya kira ni ku gani, kamar in kira da wancan. In kira da wancan ku gani. Zai kasance ko da ya kasance kuwa a kashe take. Insha Allah ku kasance tare da mu, sannan ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa, ku zaɓi all, sannan ku danna mana comment, ku rubuta mana comment ta yadda za mu san cewa lallai kuna bibiyan mu kuma kuna tare da mu. Insha Allah mun gode, mun gode, mun gode da kasancewa da tashar mu ta Mobison TV.